Ga duk mai son sanin haƙiƙanin gaskiya game da abin da ake faɗi game da ta'addancin Fulanin daji da dalilan da suka sa suka afka cikin waɗannan ayyuka na ta'addanci, da abubuwan da ke yawo akan harsunan mutane na raɗe-raɗin cewa akwai wasu daga cikin maciya amana a cikin jami'an tsaron Najeriya, ya kalli wannan bidiyon domin zai fahimci abubuwa da dama waɗanda za su zame masa guzuri wajen inganta ra'ayinsa da fahimtarsa game da wannan batu. A cikin wani bidiyo mai matsakaicin tsayi, an ji muryar shahararren ɗan jarida Nasir El Hikaya yana zantawa da wani ɗan Fulanin daji, inda ɗan Fulanin ya ba da labarin abubuwan da ke wakana a cikin jeji tsakaninsu da 'yan ta'addar da ke addabarsu a cikin jeji a gefe ɗaya, da kuma tsakaninsu da wasu daga cikin jami'an tsaron Najeriya yayin da suke operation a cikin dokar jeji. Bafulatanin ya kokanta akan yanda ko ina babu sauƙi. In sun je kudancin Najeriya, 'yan ta'addar ƙabilu su kashe su, in sun dawo arewacin Najeriya, nan ma ɗin dai wasu 'yan ta'addar waɗanda ke amsa sunan Fulani suna kashe su. Ɗan Fulanin bai gushe ba yana bayani filla-filla har sai da ya bayyana cewa shi fa bayanin da ake na cewa sojoji suna shiga ungurmin jeji suna kashe 'yan ta'adda, yana ganin kamar ba haka lamarin yake ba, in ma dai suna shiga ba sosai ba. A cewarsa, inda a ce an shiga sosai da niyyar a ga bayan 'yan ta'addan jeji, to dabarsu za a je a kai masa farmaki, da ku an yi niyya da tuni an gama da su. Da dai wasu kalamai masu tsada masu muhimmanci, ta yiwu mafi yawa daga cikinsu baka taɓa jin su ba daga bakin wannan Bafulatani. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan bidiyo domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
To don Allah ku taimaka mana. Gaskiya dabbobin da ana kwashe mamu, wallahi an talauta mu fa. An talauta mu. Ba mu da takaman da muke abin da ya fi dabbobinmu nan. Gashi ana ta kwashe mana dabbobi, ba wani gonaki Ba mu iya ma noma ma.
Wa yake kwashewa?
Na'am?
Wa yake kwashewa?
Barayi mana.
To ku Ina zuwa yanzu.
Wallahi.
Kana nufin ka ce kuma makiyaya Fulanin wasu barayi suna addaban ku kenan?
Ai ma ya wuce addaban mu. Ai wannan zalunci yau har ina mu ina ma za mu mun rasa ma inda za mu saka mu. Yanzu nan da nake maka magana, wallahi Filani, sauran Filani wallahi hijira ne kawai ake ta, wanda ya dabbobi su suka rage wallahi sai ana ta kudu zuwa gabas, ana ta kudu. To kudun ina za a je? Kudun ma mene? In sun je nan kasan Benue din shi ma haka ne. Eh?
Farko tukuna ina zuwa a bayyana mana daidai, kana yankin Jere ne?
Ina yankin Jere, amma ina nan Gurara Dam. Daga nan Gurara Dam abin da ya kama zuwa Mai Ido, zuwa wasu ƙauyuka nan dai Sabon Gari. Ran Talatin da wuce ba saniyan da aka bira wurin, gaba ɗaya Fulani an ɗaɗɗaka masu dabbobi. Ko jiya ma nan wajen Infin Kuturmi, wani ƙauye na yamma da duwatsun Gurara Dam ɗin nan, motoci ne kawai suke ɗauka gidaje ana hijira suna shiga ladduka.
Abin da nake so ma baka faɗa mana ko baka bayyana mana sunanka ba ma tukuna ka fara magana.
Eh to ai yanzu ba zan iya gaya maka sunana saboda kasu mutane yanzu ba su son gaskiya. In na gaya maka sunana, su ma barayin kansu inda nake ma za su iya su yi tagin nawa.
A ni za ka yi gaya min, ai ba zan faɗa wa kowa ba.
Allah sarki.
Shikenan, to muna jin ka, ba mu labarin a shin shanunka guda nawa ne kuma mutane nawa kake tare da su a inda kake ɗin nan?
Kana ji, shanun yan uwanmu ne, ba ainihin shanun nawa ba ne, yan uwanmu ne na jini. Tun da bazara an ɗaɗɗaka su, gashi nan waɗanda suka rage ma da ran Talata an zo an ɗaɗɗaka su.
Ina zuwa, duk da dai kaga kai ba Fulatani ne, ka kawo Hausar da ma mu ba mu fahimta, me ɗaɗɗakawa?
Kwashewa.
To ina ji.
Kwashewa shine ɗaɗɗakawa, ba bar komai ba, ko koya ɗaya wallahi ba bar mana ba nan. Allah wallahi ka je.
Ina zuwa, kamar guda nawa ne aka kwashe?
Wu, ai ba da dai tun da dai garake nage ya fi 1000 abin da aka ɗauka ran Talata. Saniya ya kai 1000 ma ba shi 1000 ba.
To ina ake tafiya da shanu in an ɗauka?
To mu karan kanmu wallahi nasu ba za mu iya mu shiga inda za a shiga da shanu. Tun da lokacin ran da aka kaɗa sanakan nan, wallahi na rantse maka da girman Allah, helicopter ne ya biyo nan daidai Gurara Dam ɗin nan ya gangara ya nufi wuri.
Helicopter?
To, eh, jirgin sama ba.
Eh, ya biyo ta wajen ya tafi wajen na gwamnati ne ko na su barayin ne?
To mu mun sani ne, tunda mun ga jirgi ya nufi inda aka kaɗa shanu, ya za mu sani? Gwamnati ne, inda na gwamnatin ne ai da ina muna ganin kamar zai mara mana baya.
Yi mana cikakken bayani me yake faruwa saboda su ma gwamnatin su san matakin da za su ɗauka su taimaka muku.
To Gashi nan yanzu kaga shanakan an ɗauka shanakan ba adadi, wallahi ya fi 1000. Daga nan dai arewa dam ba saniyan da ya rage yanzu nan wallahi, zuwa Kurutu nan ba saniyan da ɓarayi ya rage. Sai dai nan cikin ɗan Kurutu ne za ka ga ɗaya ne, amma bayan Kurutu ba saniyan da aka bari a wuri. An ɗauka an kwashe shanakan gaba ɗaya. To gashi kuma irin su manya-manya waɗanda za ka je ka yi kuka a jika, wasu manyan mu sukan ce ai sun faɗa, to har yanzu ba mu ga ƙasa ba, kuma abun ba a bari ba.
Yi mana bayani, ina zuwa, yi mana bayani, shin waɗanne irin mutane ne suke zuwa su ɗauke shanu, kuma yaya suke su ɗauke ku ƙyale su?
Su fa sukan zuwa a masuna ne, gaba ɗaya a masuna ne, suna yin group ne ba adadi, su da yawa ne suke zuwa, da yawa suke zuwa. Da sun zo kawai za su afka gidaje ne kawai, in sun shi dabbobi a ɗaure ko a suna ga matsa hakan nan za su tattara su gaba ɗaya ne. Nan suka tattara shanakan suka haɗa su a nan wani fadama da ake ce mashi nan fadaman na Imfi, suka tattara su, tattara su, sannan suka kaɗa su suka yi arewa da su. To mu tun da yake ga sunan sun zo da makamai, ba wani abin da muka riƙe, ko ma mun riƙe me muka iya da shi, ko don mutum 10, mutum wajen 100 sun zo, me ka iya da su?
Shin suna in suka zo suna yi muku magana ko kawai suna shiga kwashe shanu ne kawai?
A'a, za su zo su kwashe shanu, za su yi magana mana. Wani maganan za su yi banda su so su kashe ka kawai? Eh, magana suke nan kawai, za su inka suna ɗaɗɗaka dabbobi kawai suna ta turawa wallahi.
Eh, ma'ana ku sai ku koma gefe kuna kallon su ko kuma ɓuya kuke kuma?
Mu koma gefe, inda sun shi mamu mu ma bindige mu za su yi ai. Mu ma dole mu gudu ai. Gudu muke yi ai. Za mu tsaya na ai dole mu tsiratar da ranmu, saboda ranmu in mun samu ɗan ranmu ɗi watakila za mu san yadda muka yi da iyalinmu. To ga yara ga mata gashi ana talauta mu, gwamnati yana ji yana gani saboda Allah da Annabi. Wannan zalunci ina zai kai mu? Saboda yanzu gwamnati shi yana tunani Fulani nan da ake ɗauka musu dabbobin nan, in gaba ɗaya an gama musu da dabbobin akwai sauran zaman lafiya a kasarin mu? Mu ba mu san, wallahi ba mu san noma ba. Ni da nake mai maka magana yanzu nan, mu masu yawo ne, mu yi nan mu yi nan yanzu ne saboda zamani kawai wallahi ya tsaye da mu a nan. Amma nan ɗin ma, nan Abuja ɗin ma da wurin zaman mu ne, daga nan Mabushi, nan Wuse, abin da ya samu nan Kushi Goro, nan Aleta, har airport, ba inda ba mu tsuguna ba wuraren wurin kiwo. To da muka ga wuri ya matsu ne muka ɗan koma muka dawo baya. Nan gabas ɗin nan duk har Taraba muka je duk kiwon deta, abubuwan da muka ga fitina an matsa mana, sannan mu dawo wasu wurare. To gashi nan ɗin ma mun dawo, Allah ya tsugunar da mu a nan ɗin. To gashi kuma fitina ya riga ya sha gaba. In mun yi gabas na wajen Zankuwa nan, su ma kabilu su kashe dabbobi. Duk dai ana ji ana gani, sai a ce ai Filani ne, Filani ne. Nan arewa su ma Filani. To da me za mu je?
Dakata, yi mana bayani, idan aka sace shanu ko aka sace mutane duk ana cewa Fulani ne, kai kuma gashi ba Fulatani ne mai kiwo, ka ce duk ana zuwa a sace muku shanu.
Wallahi na gaya maka ba kabilan da babu shi a harkan nan. Nan dai waɗanda suna zuwa suna yin mana ta'addancin nan, wallahi ba kabilan da babu shi. Wallahi. A kwanakin baya nan wajen Mai Ido Rafi, akwai waɗanda suka zo suka yi daidai misali ƙarfe 4 suka zo suka cimma mutane suna sallah, suka bindige, suka kashe na kashewa, sunan suka ɗauke su ma suna sallah, suka yi gaba da wasu suka tafi. Can da suka tafi kuma sai suka dinga suna yaren, kuma sun zo sun sa kayan Filani. To Fulani ma ai mu da muke cikin daji mu mun san Fulani da za mu bambanta mu karan kanmu, ai mun san dangogin mu. Amma wasu Fulani mu ma karan kanmu ba mu yarda da su ba. Za ka ga Bafilatani bai kiwo bai sana'a, kawai ka cimma Bafilatani yana da mugun kuɗi. Ina ya samo kuɗin nan tun da shi ba ma'aikaci ba ne? Ba don Allah ku tausaya mana.
In haka ne, Yauwa, na ji maganan tausayawa. Ya za a yi gwamnati ta bambance ku? Kaga yanzu misali in an zo an gama Bafulatani da shanu a daji, ko waɗanda ba su sani ba sun ji labarin irin waɗannan irin kuɗin nan, duk sai ka ga ana tsoron ku, ana ɗauka kowa ma mutumin ne wanda yake mai laifi.
Ayya, wallahi ba haka ba ne. Abun ba haka ba ne. Shi gwamnati ai mu muna da manya-manya. Shi wannan ƙungiyar da ake cewa ƙungiyar Miyetti Allah, ai su karan kansu sun san abin da ke ta. Ga su nan Allah ya naɗa su, amma ba su iya suka zo suka ware gurɓatattun Fulani daga cikin mu. Sai ya zo Bafulatani waɗansu ma wanda baka zata ma wallahi shine zai zo ya yi aikin nan. Amma don yadda suka haɗa nan suke cewa ai mu gaba ɗayan mu ne, mu ɗan ta'adda ne, wannan ai ba magana ba ne. Wani wallahi har a naɗe ƙasa ba zai taɓa kaya wani ba. Wallahi cikin Fulani da yawa ma akwai su. Ka gane?
To amma gashi na yanzu abubuwan wallahi mun rasa yadda za mu saka mu.
Yi mana bayani yanzu, tunda ana muku sata, ana muku barazana, me yasa kuke ci gaba da me kuke a wajen yanzu?
To me muke yi? Masu gudu suna gudu, waɗanda suka shahada suna nan suna tsaye, waɗanda aka ɗauka musu dabbobinsu su ma suna nan suna ta kuka. Ina ma za su kai kuka? Sai dai su yi kuka. Yanzu in ka je wasu gidaje, wallahi kai karan kanka wallahi sai ka yi kuka. Mazajen su da matan da yara ga suna sai kuka ake ta yi, an ɗauka dabbobi. Ba wani abin shi, dabbobin nan da su muke takama. Wallahi ba mu da wani aikin da muke sai shanun mu, sai kiwo kawai. To gashi ana ɗauka mana dabbobi. Sai mu ji gwamnati ya ce a rediyo an sayo gidajen yaƙi za a yi maganin ɓarayi, ba mu gani ba. Sai a zo a yi mana sata, a je a tura magana ya je wajen manya a kiro sojoji, su ma da sun fito kaɗan sai su tsaya, ba za su shiga daji ba. To sanakan ma wasu bi sai a je ko da an so su nema, kai mai shanu ma in kashe shanu ka nema ba za ka, akalla in an ɗauka maka shanu kamar saniya 100, in ka yi sa'a ka samu 30, in fa ka yi sa'a ma. To wannan zalunci saboda Allah ina zai je?
Akwai wani abu da ka faɗa wanda watakila za a so ƙarin bayani, cewa jami'an tsaro ko sojoji ba sa ratsawa cikin dazukan nan, bayan kuma muna da labarin an ce suna shiga dajin nan suna ɓarin wuta.
Akwai masu shiga, amma wani bi ba sosai sosai ne ake shiga. Wani duk abubuwa wallahi magana ne, ni na tabbata har ga Allah inda suna shiga dajin inda ya kamata, ga su da kayan aiki, ga su da gidaje, wallahi daban barayin duk inda yake wallahi da sun fatattaka su. To an je ba fatattaki daba ba, an ɗan soma shigan daji kaɗan, an buga na bugawa, me amfani shi saboda Allah?
Duk wanda yake fama da matsalar tsaro ya san ko zai fi ba da shawarin yadda za a yi a taimaka masa. Ya za a bi a taimake ku ku tsira daga wannan fitinar da kuke ciki?
Mu don Allah, don Allah, don Annabi, don Allah a taimaka mana mu samu mu tsira da mu da rayukanmu da dabbobinmu, mu samu mu ɗan yi addini mu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Tun da yanzu ba inda za mu je mu gudun hijiran nan. Gabas ɗin nan, gabas ƙasan Bauchi ta riga ta shika. Kudu kuma abin da kuka sani ne, Benue ba kanta, Filaton ma kazalika, Taraban ma menene, gashi nan an yi oba har ana ta shiga Kamaru har Chadi, duk dai fitinin nan ga su nan dai. To kuma duk Bafulatani wanda aka raba shi da dabbobin shi, to shi nashi ya ƙare kenan, tunda ba shi da ƙasa, ba shi da dabbobi, me kake tunani zai yi in ba wanda Allah ya ɗora mashi imani ba? Eh? Saboda Allah, don Allah ku sa gwamnati, don Allah, kai na gaya maka wannan magana ne saboda ku gaya wa gwamnati ya ji, don Allah, don Annabi, don Allah a taimaka mana. A taimaka mana don Allah, dan a kare mu daga masu ta'addan nan yadda suna ɗauka mana dabbobi.
Wato mu abin da muke shakka ko masu sharhi shine in an zo taimakawan kada ya zama ba a tantance tsakanin ku da mugayen mutane ba. In misali jirgi ne zai zo ta sama ya ga duk Bafulatani kalansa iri ɗaya ne. Za a gan shi watakila da malafa da wasu kaya marasa kan gado. Wani ma, to dariya na baka, wani ma ya yi kitso, wani ga sunan dai masu takalman roba, ga irin kalolin irin Fulanin dajin nan. Ya za a bambance ku da waɗannan mutane waɗanda miyagu ne?
Dole in yi dariya tun da kashe masu malafa. Malafa yanzu cewa dole ba za a bambanta mu ba, amma akwai inda za a bambanta mu inda tsakani da Allah, ko da aiki ne za a yi, ai muna da harɗoɗi, muna da wakilai. In dai ana son gaskiyan, ai in an biyo ta wurin su za a yi a tashi komai. Tun da dai suke cewa ni ban taɓa in je ba, sai dai in ji labari wai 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 cikin daji na dajin Rijana akwai daban barayi a wuri. To yanzu abin da nake so ba, don Allah ku gaya gwamnati, don Allah dan hanzarta taimaka mana kare mu daga mutanen nan don Allah.
Eh, ka ce a wajajen su Rijanan nan akwai dabar barayi.
Abinda na ji suna ce ba in sun ɗauka shanu suna nufa wurin wajen dajin Rijanan ne inda ake nufa kenan, kuma dajin nan ba wanda ya isa wurin in ba ma'aikaci ba, ba wanda zai je wurin ba.
Wato har ina zuwa har yanzu dai bin hanyar nan ta Abuja ma zuwa Kaduna waje ne mai hatsari kenan, tun da Rijana har yanzu akwai dabar barayi.
A to ni yanzu tun da ba bin hanya nake yi, amma dai daji yanzu nan wallahi ba yadda zai yi mutum ya bi da shanun shi a wurin ba, tun da kaga abin da na gaya maka ɗazu, daga nan garin nan da ake ce mashi dam ɗin nan arewa da shi gaba ɗaya ran Talata ba sanin da aka bi da an ɗaɗɗaka su.
Eh, wajen Gurara kenan.
Eh, wajen Gurara dam ɗin nan. Da muka je ɗin nan maimako mu samu ko da ma'aikata irin gidajen ɗin masu kuke cewa na helicopter ɗin.
A ɗan yi masu barazana su saki shanaka ana abun ba zai ba. Dole ka jama'a suka dawo. Wallahi aka bar su da shanakan nan, ya za a yi?
Kai, ɗazu ka ce akwai ma wani jirgi na helicopter mai saukar angulu ne ko da ya nufi wajen mutanen nan. Kuma ka yi zargin watakila ba ma jirgi ne na jami'an tsaro ba.
To in ya gani inda na jami'an tsaro ai da shanakan nan da an sako su.
Wato akwai wani hoto da muka taɓa gani na wani jirgi irin wannan ya sauka a wani waje, kamar jirgin ya kawo kayan sawa ne ko na aiki ne ga miyagun mutane.
A'a. Wallahi in gaya maka ni, saboda abin da mutum ya ga idon shi shine zai iya faɗa baki. Amma yadda kunne shi yake ji, kasan kunne shi zai yi ƙarya amma ido shi ba zai yi ƙarya ba. Amma in gaya maka da ka kawo wannan magana, wallahi abin da ake cewa jirgin nan kafin gab da za a ɗauka shanakan nan, akwai wasu matan Fulani da suka je suna ɗiban ruwa, jirgin nan ya zo ya bi ta kansu ya ɗan wuce. Da ya je ya wuce ya sauka a wani fili ya wuce ya fi awa a wuri. Ya fi awa a wuri sannan ya tashi. To daga baya ko na kaɗan aka zo aka ɗaɗɗaka shanakan nan. To duk menene wannan?
Wato dai akwai zargin wasu masu mara mutanen nan baya ne suke amfani da jiragen nan kenan.
Wannan ma na gaya maka, wannan ma ba ma zargin ba ne, tun da dai na tabbata waɗannan yaran da suna aika aikan nan in ba su samu, in ba wasu suka samu suka ɗaure masu gindi ba, ta ya za a yi su kawo irin makamin da suke riƙe? Saboda Allah, ta ya za a yi su ɗauka irin ɗimbin dukiyoyin nan kuma a rasa inda aka shigar da su, kamar sun haƙa rami ne suka binne dabbobin nan? Saboda Allah, ya za su yi da kuɗaɗen nan? Duk sanakan da aka ɗauka tun daga farkon bazara, sanakan da aka ɗauka wallahi sun fi lissafi. Yan gidajenmu nan, wani babban mu nan sanda aka sani a garke bakwai, kuma garke bakwai na kowane garke ya fi nagge 100 tun da farkon bazara. Daga baya kuma aka zo wasu kuma su ma sun yi hijira daga shan fadan Kamanto, sun gudo fa rikicin da ake na wajen Zankuwa, su ma sun dawo nan daidai bayan Kitiri. Shi ma zuwan shi kawai da ya zo na haɗu da shi na ce mashi Alhaji gaskiya sanakan nan na wuraren mu sai a hankali. Shi ma bai wuce sati 2 shi ma an zo an ɗaɗɗaka dabbobin gaba ɗaya. Ya gudo can ya faɗa ma nan. To ga waɗannan kuma.
Eh, wato dai yanzu kawai ku kiwon ma ba ya zama dai sana'a mai hatsari kawai.
Ya ai wannan in ga maka Alhaji, wallahi kiwo mu ga mu dai, mu dai ga mu a hannun Allah, sai roƙo muke ta yi Allah ya kare mu. Wallahi amma yadda muke dinna wallahi da mu da dabbobin mu. Yanzu nan da nake maka magana wallahi yau ne kaɗai ma mutane sun taƙaita su wuce, amma jiya nan, jiya nan inda nake nan dan hayin yankin Kagarko na wani gari ana ce mashi Kuker ɗin na, wallahi shanakan Fulani ne kawai suna ta gudu suna yi gabas, suna yi gabas. Allah abun tausayi ne wallahi, mu gaskiya wallahi mun shiga wani hali sai Allah, Allah.
Ai duk yadda aka yi shanun sai dai a je a sayar kenan, kuɗin in ya so su koma aljifan miyagun mutane.
Eh, to haka ɗin ne daga zanen da saniya ma ɗaya da za ka sayar wai don ma ka shi ma da kai da iyalinka, in ka sayar guda ɗaya ma kuɗi ma kana ɗan kashe su a hankali a hankali, amma wani ƙaton banza wanda baka haɗa dangi da shi ba, bai taɓa taya ka kome ba, ga kome kana kiwo, ga ruwa, ga magunguna, ga kome da kome, ga wahala, ga shi da kaska kullum, ya zo ya ɗauke maka dabbobin nan wanda ka tarar tun daga asalin asali, daga tun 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 ka tarar da su a iyayenka, iyayenka ma sun same su a iyayensu, amma yau gashi an waye gari an bar ka kawai da fili da kashin su kawai an ɗaɗɗaka su. To kai yaranka ina za su yi? Tun da ba wani gona ne ka je ka saya belle ashe za ka yi noma ka samu inda za ka sayar da za ka shi da iyalinka. Ba wani ƙasa kuma gwamnati bai zo ya zo ya tallafa ma ba. To ya za ka yi? Ba gumma ma ka da ka mutu ma da ya fi maka alheri ba.
Amma ai ɗazu ka nuna hatsari ne ya zama waɗannan ku makiyayan nan kun rasa shanu ko ba ku iya wata sana'a ba. Wannan ba shi yake nuna dalilan da ya sa wasu suke shiga miyagun ayyukan ba kenan?
A to haka din ne mana. To tun da kai a matsayinka na makiyayi wanda kake kiwo baka taɓa yin noma ba, ka zo an riba ka da dabbobi, in baka da in ba Allah ya ɗora maka wani imani ba, kana nufi kai in baka yi ba yaranka me za su yi? Eh? Tun da ba za su iya wani cikakken noma ba, ko kuma a'a je a kase su mata banza ashe su ɓarayi ne. Kaga duk abin da ke faruwa kenan. Don Allah ya tausaya mana, a duba manyanmu Fulani waɗanda ake ce masu harɗo harɗon nan. Don Allah su duba su gani su yi magana gwamnati don Allah ya tallafa mana. A tabbatar kamar maganan da jami'an tsaron ɗin suke cewa sun buge nan, sun kashe nan, sun yi nan, sun yi nan, a tabbatar mu Fulanin da muke cikin daji mu ga a ƙasa. Amma abu sai a ce maka gashi an aikata Kaza an yi kaza, an kashe nan, an kashe nan, amma washe gari ko na kaɗan sai ga ka ji labari ai mutanen nan an gan su wuri kaza.
Kamar dai wato mutanen kamar ba a taɓa su ko ƙaruwa ba sa ƙarewa.
Ai ma kaman ana yin ruwan su ne, na gaya maka. Allah, wallahi.
Wato bari zan ma wata tambaya, wataƙila ita ce ta ƙarshe. Ka ce da wajajen filin jirgin nan, wajajen airport, har ma wasu ka ambata, duk wajajen kiwon ku ne a da. Me za ka iya tunawa, wato ma'ana saboda an yi filin jirgi ne, an yi gine-gine kuka bar wajajen?
Eh, ai matsuwa ne. Ka ga nan Mabushi, kafin a yi gine-ginen nan na bayan Mabushi ga ɗan wani tsauni tsaunin nan ba? To arewa da shi duk wurin zaman mu ne, sannan muka
Wato anguwar nan Gishiri kenan.
Yawwa, to duk wuraren zaman mu kenan.
Suka tamfe ɗin nan wajajen.
Yawwa, suka tamfe duk. To nan muka dawo na yamma da Garki shi ma zuwa abin da ya kama nan Durmi zuwa can har Kabusa. Har Takushara dai zuwa Ketinan. To matsuwa ne ya sa muka bar wurin, ba wani abu ba.
Ku kuma kun zauna waje ba kwa neman filaye, duk filayen nan da naku ne, gashi nan sun zama waje masu tsada, miliyoyi, mutum bayi da su bai zai samu wajen zama ba.
To mutum kai baka da ilimi wanda zai je ya saya ƙasar nan ya ga zai fi riba a gaba, a matsayin ka kai na Bafilatanin daji wanda su dabba ne kawai. Akwai ma wani yayana wanda aka sayar mashi da gida nan Alaita, ka san Alaita na kan hanyar nan bayan Maraban Fiya kaza. Aka sayar mashi, wallahi ya ƙi biya. Wani tsohon soja ne ya sayar mashi da gidan gaba ɗaya da ɗan wani fili ma 60,000, ya ƙi saya, kuma yana riƙe da kuɗi. To kaga ba rabo kenan. Amma da wurare wallahi matsuwa ne ya sa muka da muka komo baya wallahi.
Ana so da a bada wata shawara ta a buɗe gandun daji na kiwo, tsara wajajen, a yi makarantu, a yi mashayar dabbobi. Shi ne ma tsarin gwamnati yanzu. Me za ka ce kan wannan shirin?
To shi gwamnatin ai ni ina gani ma a kai yadda aka ɗauko abun shi yasa ma ake so sai an rage mana dabbobi sannan a dawo ashe za a yi mana wani aiki. Kuma aikin da za a yi da kuɗin mu ne za a yi shi. Kai yanzu bari ma wani tambaya ɗaya. Kana tunanin Bafilatani akwai wanda ya mallaka sama da saniya 200 mutum ɗaya? Akwai wani gandun dajin da za a yi a keɓe mashi shi kaɗai har ya samu ya yi walwala, kuma dabbobin nan su samu su yi walwala? Kana gane tunanin ka ba matsala?
Wato dai ya nuna ku dai dan wannan yawon a riƙa bin ciyawa duk inda take kawai ya fi muku sauƙi.
Wallahi domin Allah ya fi mana, saboda su ba dabbobin sun fi daɗin jin hakan nan. Dabba yau in ka tsai da shi wuri guda, wallahi ba zai ji daɗi ba.
Suna motsa jiki, su ma suna son motsa jiki.
Yawwa, sai dai ba mu son hikiman da gwamnatin zai yi a hakan abin da yake cewa, amma shanu kamar su guda biyar ne ko 10 ne, haka ne za su iya a yi masu irin shingen da gwamnati ke cewa. Amma irin shanun da suna ɗan yawa kaɗan, gwamnati ya zai iya sa masu abin da za su ci, kuma irin dabbobin na jima ba ma dabbobinmu na nan ba, na ƙasashe waje na kawo. To na ƙasashe waje za a kawo, mu mun son kansu ne. Kaso wasu shanu ko da shanun arewa ne aka kawo nan ƙasa nan kudu suna samu matsala saboda yanayin wuraren ba ɗaya ne da shan arewa ba. Nan akwai sanyi, arewa kuma akwai zafi. Kuma kaga su dabbobi akwai waɗanda suke jure ma sanyi, akwai waɗanda ba sa jure ma sanyi. Suna nan hawa hawa, amma shi gwamnati ba iya sun su ba, amma mu makiyaya mun san kalan dabbobi waɗanda suna jurewa cikin sanyi. Yanzu ma kaga ai wasu shanakan ma kamar mutanenmu da suke nan wajen Benue, shanun takwata ba su iya kiwo a nan arewa, kullum a cikin fadama suke, kuma nan aka haife su. Kaga irin su ai ba su iya su rayuwa irin arewa arewan nan ko irin busasshen wurin nan.
Yanzu idan gwamnati tana neman ta taimaka muku, za a iya samun ku?
Insha Allahu, gwamnati in zai iya taimake mu za a same mu. To amma sai dai mu in ma karan kanmu manyan mu gaskiya wasu suna da rauni fa. Bancin rauni ma mutum da aka naɗa, kafin mutum wanda bai da ilimin boko ko na arabi, ko da an naɗa shi ma naɗin shi zai gashi nan dai haka haka za a shi.
Kenan.
Yawwa. Na gode don Allah.
Idan ana neman ka za a sami ka ta wannan lambar?
Wannan lamba kowane lokaci in ka ji baka same ni ba, to sai dai na da wayan shaji ne ko kuma na shiga inda babu sabis ne.
Shikenan. To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Amin daraja annabi. Allah alhaji ku mana ƙoƙari. Na gode, na gode.
Yawwa, assalamu alaikum.
To fa 'yan uwa, kun ji komai daga bakin ɗan Fulanin daji. Babu shakka kalaman da ya yi ababen dubawa ne. Daga cikin abin da ya kamata a duba a cikin kalamansa, cewarsa ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Abin da yake ba su haushi shine yanda ba a tantance su idan aka je yaƙi da 'yan ta'addar jeji, akan yi musu kuɗin goro, inda ake kan mai uwa da wabi a halaka wanda ya ji da wanda bai ji ba, da wanda ya gani da wanda bai gani ba, wato wanda yake mai laifi da ma wanda ba shi da laifi. Babu shakka wannan abu ne da ya kamata hukuma ta sa ido a kai, domin kuwa zaluntar wanda bai aikata laifi ba yana iya sawa ya rikide shi ma ya koma azzalumi. Allah Ubangiji ya kyauta. Haka batun karɓo shanu da yi cewa idan aka sacewa ɗan Fulani kimanin shanu guda 100, ko da jami'an tsaro sun karɓo 100n gaba ɗaya, bai fi mutum ya samu guda 30 ba. Babu shakka wannan ma abin dubawa ne, domin kuwa rashin ɗaukar mataki na adalci akan irin waɗannan batutuwan na iya buɗe ƙofofin ta'addanci, hakan na iya haifar da ire-iren Bello Turji ba iyaka. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana maganin matsalolinmu, ya kama da ƙarshen waɗannan fitintunu. Allah ka zaunar mana da Najeriya lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.